Mu yi bayani akan 'ya'yan itace guda biyar da ya fi dacewa ma mai ciwon shuga. Ba gaskiyan magana bane a ce mai ciwon shuga kar ya ci 'ya'yan itace don za su ɗaga masa shuga. Akwai 'ya'yan itace da ba su da shuga sosai, kuma mai ciwon shuga zai iya amfani da su kuma ya amfana sosai don abubuwan da suke cikin 'ya'yan itacen nan. Ɗaya daga cikin 'ya'yan itacen shine apple. Apple yana da amfani mai kyau, yana da amfani sosai ma mai ciwon shuga, don musamman ita koren apple, ba jan ba, don koren bata da shugan ja ɗin, kuma ta fi ja ɗin fiber. Apple tana da abubuwa da yawa a cikinta. Na ɗaya da yake cikin apple shine, kamar yadda na faɗa, musamman na koren, bata da shuga, tana da fiber, don haka ba tsoron cewa za ta ɗaga maka shuga. Na biyu kuma, apple bincike ya nuna cewa tana rage LDL cholesterol, shine bad cholesterol wanda yake sa mutum a cikin hatsarin samun heart attack da stroke. Banda haka kuma, apple tana da antioxidant wanda take tsare lafiyan ƙwaƙwalwa. Kun san cewa masu ciwon shuga yawancin ku kuna samun yawan mantuwa, to apple tana taimaka tsare lafiyan ƙwaƙwalwa yadda wannan yawan mantuwa ba za ka samu kanka a ciki ba. Na gaba kuma shine butter pear ko avocado pear, wanda wajenta brown ne, cikinta kuma kore. Wannan tana da amfani sosai don tana da potassium da yawa. Potassium ɗin nan kuma tana taimaka saukar da BP. Banda haka kuma, tana da monounsaturated fat, wani irin kitse ne da take tsare lafiyan zuciya, ba irin wanda take da hatsari ba. Banda haka kuma, tana cikin 'ya'yan itace wanda take da kankanin siga, kuma tana da fiber sosai, so za ka iya amfani da shi ba tsoron cewa zai ɗaga maka shuga. Na gaba kuma shine ainihin pear, wannan kankanin ga tana anan, ita za a iya amfani da shi, ko da shike tana da zaki, amma ba ta da shuga sosai, kuma tana da fiber, so ba tsoron cewa za ta ɗaga maka shuga. Banda haka kuma, tana da vitamin C sosai. Vitamin C kuma yana taimaka ƙarfafa garkuwan mai ciwon shuga yadda ba za ka cika samun cututtuka ba. Gaba kuma shine gwaiba, ba jan gwaiba ba, farin gwaiba. Farin gwaiba bai da shugan jan gwaiba, kuma tana da fiber sosai, kuma tana da minerals da vitamins da take da amfani sosai ma mai ciwon shuga. Na ƙarshe kuma shine strawberry. Strawberry ma yana da amfani sosai, ga vitamin C, ga minerals, kuma tana da fiber, kuma bata da shuga sosai. Amma kowanne ne ka zaɓa zaka ci, a ci ɗan daidai, kar a ci da yawa. Duk abin da ka ci da yawa, ko me amfaninsa, za ta iya kawo illa. Da fatan kun gane.